أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يوم السلام عليكم. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Allah ya mana albarka ya warkar da marasa lafiyar mu. Kamar yadda na taɓa yin wata sanarwa akan abin da ya shafi zuma mai kyau. Alhamdulillahi, bayan Allah sun sai wannan zuma, ba mu san iya adadin mutanen da suka sai zuma ba, kuma suka kawo mana report na cewa ai lallai sun gwaggwada zuma da waɗanda da muka kawo. Ba wai mun ce mu fi kowa ba ne ba, a'a, shi kowa ya san siyan nagari aka ce mai da kuɗi gida ne. Kuma so da yawa ha'inci bai so a samu, bai sa a samu kuɗi. Ha'inci da cin amana da rashin gaskiya ba sa so, ba sa sa ka samu abin da kake so. Ko ka samu abin da kake so ba zai amfane ka ba, domin ba za ka samu daɗin cin kuɗin ba. Wannan shi ne abin da muke magana. Zuma da muka yi muku alkawari, saboda mutane sun ta kira, sun ta kira akan zuman. In dai aka ce abu mai kyau ne, to insha Allah za ka ga yadda ake rububin shi yake wahala. Inda muke samo ta, kowa ya san yanayin harkar tsaro da muka shiga ciki da kuma abubuwan da ke zuwa ya dawo. To shi yasa abin ya dakata, amma yanzu insha Allah ga ta nan mun samo muku ita zuma, fiyo zuma. Duk mutumin da yake neman ta, insha Allah rabbi ya mana magana, duk inda yake insha Allah za a tura mishi zuma. Wanda in ka kira za a gaya maka kuɗinta, za kuma a tura maka. Sai dai mutumin da ke ƙasashen waje wanda sai an hau jirgi, wannan kaga ku yi haƙuri mutane na can liquid ba a ɗaukan su. Amma in dai a Afirka ne da kuma nan gida Najeriya, duk inda mutum yake insha Allahu rabbi in yana son zuma mai kyau, domin akwai magungunan da muka ba da da dama waɗanda suke da buƙatar a haɗa da zuma ɗin. Kuma nakan ce a samu zuma mai kyau, mutane sukan mun complain, to ina za mu samu zuma mai kyau? To ga ta insha Allah, duk mutumin da yake buƙatar zuma mai kyau duk inda yake a duniyan nan, in dai mota ke zuwa, ba zan ce jirgi ba don liquid ne, jirgi bai hawa jirgi. Insha Allah sai ka tuntube mu a lambobinmu. Muna da shi a reshen mu na Kaduna inda muke zaune, kuma muna da ita a garin Kano, branch ɗinmu da muka buɗe na Kano, wanda duk mutumin da yake so sai ya contact ɗinmu ya tuntube mu, sai mu tura shi. In a Kano yake je ya karɓa, in a Kaduna ne kuma zai zo kai tsaye, in a sauran garuruwa ne kuma sai a yi magana, sai mu tura wa mutum inda yake. Muna muku fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ma'assalam.